Tambayoyi 10 da za ka yi ma macen da kake so ka santa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, kamar kullum da nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan channel ɗin. Idan kallon ku na farko kenan, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafe da tambayoyi guda 10 da za ka yi ma macen da kake so ka santa ko macen da ka fara haɗuwa da ita kamar haɗuwar farko, ko in ce macen da ka fara fita da ita fita na farko. Na ga waɗannan tambayoyi suna da mahimmanci kuma suna ƙara sa kusanci da shaƙuwa a tsakanin abokanai ko mata da miji ko ma dai yaya zamantakewan yake. Abu na farko shine, me yake burge ki kuma me kike son yi? Idan ka ce abin da yake burge ta kuma me take son yi, zai baka daman da ko da fushi ta yi, ka san menene za ka yi ka burge ta, me za ka yi ka controlling wannan fushin nata. Shine amfanin wannan tambayan, za ka san kaɗan daga cikin abubuwan da in aka yi yake burge ta ko idan in ita ne take yi yake burge ta. Abu na biyu shine, ta yaya kike hutawa idan kin samu kanki a halin gajiya? Wannan kaman idan ma'aikaciya ce, ƙila in ta dawo aiki, wata za ta ce ai in ta gaji ita ta fi so ta ji ta shiru, ba ta son damuwa. Wata za ta ce bacci shine yake hutar mata da gajiya, wata za ta ce kallo, wata za ta ce abubuwa dai da yawa. Wannan shi ma zai baka damar da ka san cewa idan ka same ta a halin gajiya ga abin da ya kamata ka yi, ba wai kawai a'a kai ka zo ita ka san ta gajin amma baka san menene ya fi burge ta ba ko da menene take hutar da wannan gajiyar nata. Misali, ka zo ka same ta a halin gajiya kuma kai sai ka ce a'a ina so mu je wani wuri, ko a'a tashi mu kallo, wanda ƙila ita in ta gaji bacci ta fi son yi ko kuma ta zauna ta yi shiru, da wannan take huce gajiyanta. Abu na uku shine, ina kika fi son zuwa kuma me yasa kike son zuwa wurin? Idan aka ce ina kika fi son zuwa kuma me yasa kike son zuwa wurin, akwai wuraren nishaɗi da dama da idan ka yi niyyan fita da matanka ko budurwarka ko friend ɗinka, ka san ba wai sai lokacin ba ne za ka fara tambayanta ina kika fi son zuwa. A'a, idan ka san inda ta fi son zuwa kuma ka san dalilin da yasa take son zuwa wurin nan. Akwai misali, idan ta ce akwai na fi son zuwa park ne, me yasa kike son zuwa park? Saboda ina in ga greens. Greens yana nufin kamar shuke-shuke, korayen shuke-shuke, shi yasa nake son zuwa park, ko kuma a'a ina son in je park saboda in ga yara yanda suke wasa da sauransu. So akwai parks da yawa da hankalinka zai baka, okay, in na tashi fita da wance park ta fi son zuwa, sai ka zaɓi park ɗin da ya fi kowanne da za ta ga wannan abin da take so ɗin. Kaga zai zo mata kamar a surprise kenan. Mu kuma mata muna son surprise, muna son a burge mu. Abu na huɗu shine, wani nau'o'in abinci kika fi so da kuma dalilin da yasa take son su. Wata za ta ce maka girke-girken gargajiya ya fi son su saboda ƙila sun fi ƙara lafiya ko su. Wata za ta ce maka a'a ta fi son girkin Turawa, wata ta ce maka ma ta fi son ta ci abin da bata taɓa cin irin shi ba. Wannan zai baka dama duk saboda ka samu kusanci da matanka ko budurwarka ko friend ɗinka da sauransu. Idan ta ce ta fi son abincin gargajiya, kai ma ka san inda ya kamata ka kai ta: gidan dambu, gidan kunu, Gidan fate su ne suka dace da zuwa nan wurin. Kai ƙila zai yi maka ƙauyanci, amma a wurinta abin da yake burge ta kenan, kuma abin da take son ci kenan. Wata za ta ce maka kai, ai ita amma abinci ba ta da choice, to wannan ta baka option. Tambaya ta biyar shine, menene burinki kuma meye kike son cimma a rayuwa? Duk macen da kai ma wannan tambayan za ta san eh, lallai wannan ƙila ya shirya zama da ni. Wanda zai tsaya yana tambayan meye burinka ko meye yake cimma a rayuwa, dole zai sa ran kana da wani plan a kan shi wanda zai taimaki a rayuwar shi a nan gaba. Kamar wata za ta ce maka ita ta fi son, ita tela take son zama, kuma tana so ta shahara a wuri kaza, ta fanni kaza. Irin waɗannan abubuwan yana taimaka ma mutum ya san cewa ga fa irin matar da yake son ya zauna da ita. Akwai kuma wanda za ta ce maka ni bani da wani buri a rayuwa, to wannan fa kai hankali, ba ta da mahanga ake cewa, ko ba ta da mahanga a madubin rayuwa. Za ta zama komi kai ne kenan, ba ta da wani buri, burinta kawai dai ta zama matar gida ake cewa. Zama matar gida ba wani mugun abu ba ne, amma a zamani yanda muke ciki yanzu da abubuwa sun yi yawa, rayuwan ta yi tsada, duk macen da za ka aure ta ta ce maka ita burinta kawai ta zama matar gida, kai ma ka san akwai matsala. Ba wani sana'a da yake burge ta ko take da burin yi ko take son ta cimma, babu. Kawai ita dai tana son ta zama matar gida. Zama matar gida ba matsala ba ne, saboda masana sun yi ittifaƙin cewa matar da take matar gida ta fi mai da hankali wurin kula da tarbiyyan 'ya'ya da sauransu. Amma a zamanin nan na yanzu, idan baki motsa ba, motsin miji kaɗai ba zai sa a samu tarbiyyan yaran nan yanda ake so ba. School fees ya yi tsada, abinci ya yi tsada, kuɗin haya ya yi tsada, waye ya yi tsada, da me zai ji? Ya kamata a dinga sa irin waɗannan abubuwan a cikin lissafi. Abu na gaba, ko in ce tambaya na gaba, ya ci karo da na baya, kusan abu ɗaya ne amma suna da ɗan bambanci kaɗan. Shine me kike son, me kike koya a halin yanzu kuma me kike so ki koya a nan gaba? Wata za ta ce maka a halin yanzu koyon girki nake yi, kuma a nan gaba ina so in koyi makeup. Duk abubuwa ne da zai baka daman ka san wace ce ma kake tare da ita. Shin wanda ta san abin da take yi ne ko kuma wanda kawai ta rako mata zuwa duniya ne? Duk matan da za ta ce maka a yanzu, halin yanzu ina koyon girki ne, a nan gaba ina so in koyi makeup, kar ka raina ta fa. Girki sana'a ne, makeup sana'a ne. Bayan wannan kuma zai ƙara danƙon soyayya da yarda da juna a tsakaninku. Don idan ka auri mace bata iya girki ba, bata iya kwalliya ba, akwai matsala. Za ka ci abinci a waje ka ji shi da daɗi, ka shigo gida gidanka ba daɗi. Za ka auri mace ya zama ko da yaushe kana zuwa gidan iyaye ne kana cin abinci, ka ga ba zai yiwu ba. Sannan kwalliya kuma ko bata mai da shi sana'a ba, za ta koya domin ta burge ka. Amma misali ne fa wannan na kawo, akwai abubuwa da in ka haɗu da mata kowa za ta gaya maka abin da take koya, in ta san abin da take yi kenan, da kuma wanda take so ta koya a gaba. Duk wannan zai baka dama ne ka ƙara sanin wace ce ita, kamar yanda topic ɗinmu yake na yau. Abu na bakwai, ko in ce tambaya na bakwai. Tambaya na bakwai shine, wane abu kika fi son tunawa a lokacin yarintarki? Wane abu kika fi tunawa a lokacin yarintarki? In ka yi ma mace wannan tambayan, wata in kai ba mace ba kawai, kowane irin mutum idan ka yi mai wannan tambayan, abin da zai fara yi shine zai fashe da dariya. Saboda kowa yana da wani abun ban dariya a yarintan shi wanda idan ya tuna yake sa shi nishaɗi, yake sa shi dariya. To kaga da wannan tambayan ka haifar mata da wani farin ciki da za ta so ta baka labarin yadda za ka ƙara sanin wace ce ita tun daga yarintanta. Abu na takwas, ko in ce tambaya na takwas shine, abu na takwas shine, menene idan kika yi ko in kika tuna yake sa ki ji daɗi a rayuwarki? Akwai abubuwa da yawa da duk wanda kai ma wannan tambayan, kowa da abin da idan ya tuna yake sa shi ya ji daɗi a rayuwar shi. Wani zai ce maka idan na tuna ina da iyaye yakan sa in ji daɗi a rayuwana, a'a, in na tuna ina da yara yakan sa in ji daɗi a rayuwana, ko in na tuna ina yin kaza, ina da abin yi, yakan sa in ji daɗi a rayuwana. Duk dama ne a gare ka, kai da kake son ka san wace ce ita. Tambaya ta tara shine, menene yake sa ki ɗauki abokin zamanki da muhimmanci? To, wannan tambaya ne da idan zaka tara mata da yawa zaka samu amsoshi daban-daban, amsoshi sun fi dubu. Wata za ta ce maka abin da yake sa in ɗauki abokin zamana da muhimmanci shine idan yana da aikin yi, wata za ta ce maka yana da ilimi, wata za ta ce maka yana da wannan. Zai baka daman ka san shin idan tafiya ta nisa za a ɗauke ka da muhimmanci ko kana cikin sahun irin wanda ina zaune da kai ne kawai ba don halinka ba. Wata za ta ce maka a'a, abin da yasa nake ɗaukan abokin zamana da muhimmanci ko da wani matsayi saboda yana girmama iyayensa, yana kaza kaza kaza, ko kuma menene kika fi so a tattare da abokin zamanki wanda zai sa ki dinga ganin mutuncin sa? Duk tambayan iri ɗaya ne, man masu cin karo da juna ake cewa ko? Ina maka ne wannan saboda kai ka san matsayinka, menene za a ɗauke ka amma zamantakewan yaya matsayinka yake. Wannan tambayan kai za ta amfana ba wai ita ba. Abu na 10 wanda shine na ƙarshe a cikin tambayoyin da a iya fa binciken da na yi, ba wai su kenan ba. Akwai tambayoyi da yawa da zaka iya ma mutumin da kake son ka san ko shi wane ne ko yaya zaka zauna da shi. A jadawali na dai abu na 10 nan shine na ƙarshe.